Me ya faru?
Ga wata nan a hannunka ta Musa ce.
Nura sama, sama Nura.
Ka ji ga? Ga wata nan ta Musa ce.
Ka ɗan matsa gefen da Allah, ba hoto ake ɗauka ba. Dan Allah ka shiru. Tun da aka fara abun nan babu wanda ya ce ƙala.
Ɗaya, sha biyu, sha huɗu, 15,
Ai wani ba da lissafi list za a baka a rubuce ba ai tana hannun.
Mu results za a ba mu.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
25.
Gurgu 25.
Gurgu 25.
So now we are going to start counting. We are starting counting Musa's votes. Ba Awalu.
Ka zo kusa. Concentrate.
Ɗaya,
Musa board, concentrate.
Musa.
biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
Wake up. Dan Allah ku shiru, kirge ake.
Ya Musa da aikin zaɓe ba zai
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. And is vote. We start now. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Ne ya
A shi ne rubuta.
A in ya gama mu za mu ƙirga mu rubuta mu ma.
Shehu da waye?
Musa.
Musa. Gurgu.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum.
Ga sakamakon zaɓen da aka yi yau na sarkin maroƙa na gidan dambe. Ƙuri'un da aka kada gaba ɗaya, an kada ƙuri'u 1,028. 1,028. Ga yadda sakamako ya kasance. Shehu yana da ƙuri'u 660. Musa yana da ƙuri'u 268. Gurgu yana da ƙuri'u 25. Sannan ƙuri'un da suka lalace, wanda ake kira invalid, ƙuri'u guda 75 su ne suka lalace.
Bari kai masu faɗa.
Wannan shine sakamakon zaɓe. Saboda haka, bisa ga wannan sakamako da aka na zaɓen nan, Musa shine zo ya zama zakara, shine ya zama zakara da ƙuri'u 660. Wanda ya biye masa kuwa shine Musa da ƙuri'u 268. Sannan ƙarshe kuma shine Gurgu mai ƙuri'u 25. Assalamu
Haka ina tare da Ibrahim, wanda ina tunanin shine wakilin Musa, wanda ya zama na biyu a cikin wannan zaɓe da aka yi. A wakilin Musa, ko me za ka iya cewa game da wannan sakamako da ya faru?
Eh to, abin da zan iya cewa a nan shine guda ɗaya. Wanda abun kuma yakan kasance akan kowa. Shi dai wannan abun is like a game, kama game ne, duk wanda Allah ya bawa Ina taya shi murna, ina kuma taya shi riƙo. Allah Ubangiji ya sa ya kwatanta aikin da aka zaɓe shi don ya yi.
To yanzu dai kana nufin cewa ka amince da wannan sakamakon zaɓe kenan?
Na amince 100%, amma kuma ina da wani ƙalubale guda ɗaya. Ina son da lallai lallai in ga sai an ƙara tabbatar da wannan ƙuri'un, an ƙara tabbatar da su, don akwai wasu invalid da na gani. Ina buƙatar haka.
Ina da wannan ma ina tare da mai unguwa wanda shine wakilin gurgu a cikin wannan zaɓe da aka yi. Mai unguwa, ko me zaka iya cewa game da wannan zaɓe da aka yi?
Wannan zaɓe an yi tsakani da Allah. Mu wakilai ne, akwai na gurgu, akwai na Musa Maroƙi, akwai na Shehu na Lami. Kuma wakilin Shehu na Lami su Allah biyo nasara a wannan zaɓe. Muna musu murna, muna musu fatan alheri.
Don haka ka amince da wannan zaɓe da aka yi kenan ko?
Na amince da wannan zaɓe da aka yi.
Alhamdulillah. Na yanzu haka ina tare da wakilin Shehu na Lami wanda shine Allah ya ba nasara a wannan zaɓe da aka yi na sarkin maroƙa na gidan damben jihar Kano. So coach, ko me zaka iya cewa game da wannan zaɓe da aka yi yanzu?
Abin da zan iya cewa a wannan zaɓe shine duka daman ba harka ce ta ko a mutu ko a rai ba. Harka ce wacce ake yin ta domin kawo ci gaba a cikin harkar damben gargajiya. Su ma maroƙa an ba su dama domin su fito, kowa mutane su zaɓi wanda suke so, wanda zai ba da gudunmawa. To bisa ga nasara, tunda dama ita nasara ta Allah ce, to shi Shehu na Lami shi Allah ya ba nasara kamar yadda shugaban zaɓe ya faɗa. Saboda haka muna taya shi murna da fatan alheri. Shi ko su kuma sauran da ba su samu nasara ba, muna musu fatan alheri a rayuwa ta kowane fanni.
Yanzu haka ina tare da wakilin mai girma ciyaman wanda yake shine shugaban gidan damben jihar Kano, wanda kuma shine mataimakinsa kuma shine shugaban kwamitin shirya wannan zaɓe. So don haka gashi nan ina tare da shi. Me zaka iya cewa Abubakar Muhammad a matsayinka na babban jagora da ya shirya wannan zaɓe game da wannan zaɓe yadda aka yi shi tare da sakamakon?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya nuna mana wannan rana ta zaɓe da aka yi. To an yi zaɓe lafiya kuma an tashi lafiya. Dama mu burin mu, fatan mu a yi lafiya kuma a tashi lafiya. Kuma duk jama'an da suka zo gidan dambe suka ba da haɗin kai, ina godiya na musamman. Sannan kuma da waɗanda suka samu dama suka yi zaɓe da waɗanda ba su yi ba, duk suka ba mu haɗin kai aka yi wannan abu cikin nishaɗi, cikin jin daɗi. Ina fatan kuma cewa sauran ƙungiyoyi gidajen damben da suke a Najeriya su ma su kwaikwayi irin wannan ci gaba da ake samu na harkar wasannin dambe wanda Mamman Bashir yake haɗawa. Don ana samun ci gaba sosai yadda ya kamata, abin yana dawowa zamananci, ana fita daga gargajiyanci, amma ana gyara abin yana zama cikin zamananci da ake yi.
To me zaka iya cewa yanzu game da tsobe, wata shawara zaka ba tsohon sarki wanda yake shine aka kada, shine Musa? Ana ganin kuma gashi a matsayinsa na matashi mai lokaci ya fafata tare da wani tsoho dattijo, kuma dattijin ya samu nasara a kansa. Wata shawara zaka ba shi?
Eto gaskiya alhamdulillah, saboda farkon da aka yi wannan zaɓe ba zaɓe ne aka yi ba, naɗa shi aka yi a bisa riƙon ƙwarya. Ya samu shekara 2 yana tafiyar da harkokin riƙon ƙwaryarsa. To ban sanya aka yi ba, kuma jama'a aka dawo aka ce babu a yi zaɓe, kuma abun ya zo ya rinjaye aka kada shi. To ban san yanayin abin da ɗinsa ba da mu'amalarsa da zamantakewarsa da jama'a.
Yanzu dai wata shawara zaka ke so zaka ba shi akan wannan?
To yanzu abin da zan iya ba shi shawara fa dai ya yi godiya da Allah, kuma ya je ya bi wannan wanda ya ci, ya jagoranci, ya bi shi kuma ya ga yadda abin da Allah zai kuma nan gaba.
Na gode Muhammad Abubakar Yaro, na gode.
Da mata, da maza, da yara da manya, na gode sana'an dabo. Da wanda ya zo, na gode, na gode. Wannan zaɓe da aka yi, wannan yara, yaro bai san yaro ba ne. Na gode, na gode. Ku na gode wa Allah, na gode wa Annabi.
Alheri Allah kuma ya taya ka riko, ni ma na bi ubana ne.
Jama'a, ni ma ina farin ciki. Shehu na Lami, Allah shi riƙa maka.